Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan gidan TV na mai inganci, AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne zuwanka na fari cikin tashar ta mai albarka, sai kai ƙoƙari ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Kirkash labari da ɗumi-ɗuminsa da yiwuwar jaruma Mansura Isa ta cikin masana'antar Kannywood ɗin a da, wacce ta kasance mata Sani Danja. Muna iya hangen cewa lallai da yiwuwar za ta iya dawowa cikin masana'antar Kannywood ɗin kuma ta ci gaba da harkar fina-finan kamar yadda ta yi a baya. Ko menene dalilinmu na bayyana hakan a gare ku masu sauraro? Sai ku biyo mu. Sanin kowa ne cewa Mansura Isa tana ɗaya daga cikin manyan jaruman da suka yi shura a cikin masana'antar Kannywood ɗin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a sanda ta shigo masana'antar, musamman ma saboda gwanincewarta wajen iya rawa da iya acting da sauran abubuwa da ake burge 'yan kallo da su. Hakika a lokacin nan gabaki ɗaya Mansura Isa ta haɗa a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Jarumar cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta fara fitowa a manyan fina-finai a kuma manyan kamfanonuwan shirya fina-finan kamar su Gurnani, Jarumai, Jamila, Chassis da dai sauransu, wanda a shekarar 2007 ne kwatsam sai Sani Danja ya yi da ita. Bayan shekaru 14 ne da auren nasu, Allah Ubangiji ya kawo rabuwar auren, kuma Allah ya riga ya albarkace su da 'ya'ya har guda huɗu, mace ɗaya, maza uku. Jarumar tun kafin mutuwar aurenta tana taɓa harkar ɗaukar nauyin fim, wanda kuma har yanzu ta ci gaba bata fasa ba, wanda ko yanzu a baya-bayan nan ta saki wani fim mai suna Fana. Wani bidiyo da jarumar ta wallafa a baya-bayan nan a shafinta na TikTok yayin da ya ɗauki hankulan mutane, yayin da ta nuna wa tsofaffin masoyanta yadda ake saka su su kuka a cikin fim, ake saka su su hau kowanne role a cikin fim, wanda ta tuna masu da baya a lokacin da take harkar fim ɗin nata, ko kuma mu ce take kan ganiyarta. Haka zalika jarumar ta bayyana wata tsohuwar waƙa da take matuƙar so, yadda Salisu S. Fulani da Dijangala suka hau a cikin fim ɗinsu, wato Cika Aiki, inda ta hau waƙar ta rera ta da bakinta. Ko da jin yadda ta rera waƙar da kanta, ta yi ta samun tsokaci, inda wasu suke bata shawara cewa ta shiga studio domin kuwa tana da zaƙin murya, inda wasu kuma suke tambaya a gare ta wai ko dai jaruma Mansura Isa ta sake faɗawa soyayya ne. Wasu kuma daga wani fannin suke zaton cewa ko dai soyayyarsu da Sani Danja ce ta sake dawowa mata ɗanya. Kuma sun lalubo waƙar da aka sake ɗaukar ta da jarumai a ciki kuwa har da Sani Danjan a ciki, suna wallafawa. Haka zalika kuma suna gayyato ta domin ta gani, ma'ana dai suna tagging ɗinta. Hakika Mansura Isa da muka ƙare zurfafa bincikenmu, muka kuma ƙare zurfafa tunaninmu, mun gano cewa lallai fa wannan harka tana ranta kuma tana ɗauke da sha'awar wannan haka a cikin zuciyarta. To a don hakan ne muke ganin cewa lallai babu shakka za ta iya komawa cikin harkar tsindim kamar yadda take a baya. Amma dai tambaya ta rage gare ku mabiyanmu, wannan al'amari zai iya faruwa ne ko shin ba zai iya faruwa ba? Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu, ma'ana dai ku ci gaba da yi mana comment da amsoshin da kuka samu, kuma ku ci gaba da yi mana liking. Wannan ne kaɗai zai ba mu damar sake kawo muku wasu sababbin ayyukan da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa ta masu sauraron mu ce na yau da kullum. Mun gode.